Hello?
Don Allah Kabir, ka tsaya ka ji abin da zan gaya maka.
Zainab, ba ki da abin da zaki gaya min na gamsu da shi. Kawai ki je ki yi abin da kika ga dama. Amma ina so in gaya miki, ba zan taɓa yafe miki cin amanar da kika min ba.
Wallahi Kabir, ban taɓa cin amana ka ba kuma ba zan ci ba har ƙarshen rayuwata.
Ba zan taɓa yarda da maganar ki ba saboda abin da kunne na ji yau.
Haka ne, zan gaya maka gaskiya al'amarin da na daɗe na ɓoye ban bayyana maka ba. Kai waye? Me kake nema? Kaka ƙara so kusa da ni. Ka fita in ba ka ba, zan maka ihun barawo. Don Allah, kaka kashe. Ba na so na mutu da alhakin mijina a kaina ba tare da na bayyana mishi gaskiya ba. Duk abin da kuke so yana gidan nan ku ɗauka, amma ku bani da raina.
Wato yalla bai, suna na Malam Usaini.
Okay.
Ni makwacin ne a nan baya.
Okay.
Wannan baiwa Allah da Allah ya mata cikawa. Sunanta Zainabu. Kanwata da ta suma aka yi ta asibiti. Sunanta Binta. Eh, tare suke zaune a gidan nan.
Yanzu ina mai gidan yake?
Mai gidan ya je wajen aiki.
Kuma in Allah ya so ya yarda, za mu iya yin mu gano maka wanda suka yi aika aika nan. Kai haƙuri ka kullum nafsin za'iqatul maut. Allah ya baka haƙuri.
Ido da ƙasa, Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci, ido da ƙasa dabo yake.
Ashe kai makina ne ban sani ba? Ashe dama ba taimako na za ka yi ba? Wallahi tun da ka kashe min mata, wallahi kai ma sai na kashe ka.
Na san dama za ka faɗa haka. Amma wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba. Ni ma a mace na je na same ta.
Gafara nan, ƙarya kake yi. Idan ma ba kai ba ne, alamu sun nuna kai ne, tunda kai kaɗai ka shiga gidan.
Amma idan kai min haka ba kai min adalci ba. Yarda da ni da kai ya sa ka ce na je ne maka wannan aikin. Kuma me Zainab ta min bare na har da zan kashe ta? Amma ba komai.
Haka ce? Wallahi zan bincika. Idan bincike nuna kai ne, wallahi ba zan barka ba.
Ka je ka bincika, duk abin da ka bincika idan yayi ka yanke.
Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa dabo yake.
Ke da waye kuke waya?
Wani ne ya kira ni, kuma ya faɗa min kuskuren nan ba ya samu wani yake nema.
Ba gaskiya ba ne. Ko ma da wa kike waya kin san shi.
Kabir, kana nufin kana zargina ne?
Zainab, bari in gaya miki. Duk maganganun da kuka tattauna a waya, na ji. Har magana ku ta ƙarshe da kuka yi za ku haɗu a inda kuka saba haɗuwa.
Kawai jin kunne kai. Na faɗa masa kai ya sake ya ƙara kiran wannan layin, layin matan aure ne.
Assalamu alaikum. Malam Kabir. Assalamu alaikum. Barka dai. Ya ƙarin haƙuri.
To, mun gode Allah.
Sannu ko?
Sannu ba. Sannu ba. Yawa sannu. Ya haƙuri kuma mun gode Allah.
Allah ya ji banci. Allah ya rushe ci. Malam Kabiru, idan ba za ka damu ba, za mu ma wasu tambayoyi kuma I hope ina ganin za ka ba mu haɗin kai don amsa mana tambayoyin mu.
Eh. Ba matsala, insha Allah zan ba ku amsar duk abin da kuka tambaya.
Haji Kabiru, mutuwar matarka ta zo da wani yanayin abin mamaki, wanda kuma daga gurinka za mu iya jin wani abu da za mu iya amfani da shi don gano wani abu. Kabiru, za mu so mu sani cewa ko kana da masaniyar wani abu dangane da yadda aka yi mata wannan kisan gilla?
A gaskiya ni mutuwar wannan matata ni ba na zargin kowa, ba wanda nake zargi. Domin kuwa gaskiya matata ba ta da wani abokin sa'insa ko wanda yake takura mata ko take takura. Kawai a tunanina dai ina ga wannan ba zai wuce ɓarawo ba.
Wannan ba kisan gillar ɓarawo ba ne, domin a bincikenmu yadda ya nuna ba abin da aka taɓa na gidan nan, musamman aka zo don yin wannan aika-aika na kisan gilla.
An sa ruwan farko ya ƙare. Yanzu wannan na biyu ne.
Ko ba ta tashi ba ko?
Eh, ba ta farka ba.
Ina mata take?
Ki haƙuri. Ni likita ne, kuma nan asibiti kike. Kuma ga ɗan sanda can yana gadin ki, babu abin da zai same ki.
Gaskiya na ji Zainab ta mutu?
Ba ni tambaye kamata ki nan ba, ki haƙuri, idan kin ji sauƙi sai ki samu kyakkyawan bayani akan ƴar uwarki.
Na san Zainab ta mutu. Saboda na ganta a kwance a cikin jini. Shi kuma wanda ya kashe ta na ga fitarsa. Kuma sun gane shi da abu ɗaya.
Alo. Sajin ya? Ok, ta farfado? Fine, thank God. To abinda za ka yi ba? Ok, zan turo maka 'yan sanda guda huɗu yanzu. Kar wanda ya shiga ɗakin nan gaba ɗaya, ni ma ga nan zuwa yanzu. Eh, tana ta surutai? Eh, kar ka damu, kar ka damu. Eh, kar a bar kowa ya mata magana. Ko likitocin masu dakata mana, ina nan zuwa yanzu. Eh, zan turo ma 'yan sanda guda.
Binta ce?
Binta ce ta farfado. Za mu tafi. Idan wani abu ya ƙara tasowa, za mu ƙara dawo.
Ba matsala. So thank you.
Thank you very much. Na gode. Ya yi haƙuri.
So thank you.
Ya yi haƙuri.
Thank you.
Sannu Binta, ya jikin naki?
Da sauƙi.
Yanzu menene ke damun ki?
Babu abin da yake damuna.
Binta, lokacin da mutumin ya shigo, ya riƙe ki ne?
A'a, bai taɓa ni ba.
Za ki iya ba mu labarin abin da ya faru?
Eh, zan iya bayarwa. Lokacin da na same ta tana kuka, na tambaye ta bata ce min komai ba. Bayan na fita ina dawowa, na ga fitarsa. Tabbas na san wannan hannun saboda zoben da yake hannunsa. Amma na kasa tuna inda na san shi.
Ki shiru, ki daina kukan. Abin da nake so ki tuna shine, shin me wannan zoben na kusa ne ko na nesa?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ina nufin sanin da kika yi masa, shin na kusa da ku ne ko na nesa da ku?
Shi ne abin da na manta. Da zan iya tuna haka, da na gano shi. Amma sai dai kuma a yanzu da zan gan shi, da zan iya tuna lallai shi ne mai zoben.
Haka muke so, ganewar muke buƙata, Nafisa.
Tunda dai za ta gane.
Abin da muke.
Har yanzu zuciyarka ba ta yarda ba ni na kashe matarka ba. Bacin kuma na fi ka damuwa.
Wallahi ba zan taɓa daina zargin ka ba. Kuma ina son shaida maka cewar Binta ta ce ta ga wanda ya kashe ta. Kuma za ta iya gane shi da abu ɗaya. To kaga in ma kai ne, asirinka zai tono.
Ni na san ba ni ba ne. Kuma ko da ni ta gani ba za ta iya gane ni ba.
To, na ji ko ba kai ne ka kashe ta ba, amma tabbas kana da alaƙa da wanda ya kashe ta.
Sai yanzu na fuskanci kana so ka kashe matarka ne, shi yasa ka yi min wannan hikimar. To ka sani, idan har asiri na ya tonu, kai ma asirinka sai
Za ta dawo ta kawo min kaya. Ashe ba za mu sake haɗuwa ba.
Dan Allah gwaggo, ki haƙuri ki daina kuka. Ko ma waye ya mata wannan abu, in Allah ya dasa Allah ya tona asirinsa, kin ji? Ki haƙuri dan Allah, kukan ya isa haka.
Haba, ina yin kuka ne saboda mai ƙaunata jika ta suke jin tausayi na. Sannan kuma kin ga Zainab ba ta da wani aibi da wani zai mata kisan gilla.
Gwaggo, ki yi haƙuri ki daina kuka. Domin yanzu komai na hannun 'yan sanda, kuma sun ce za su iya bakin ƙoƙarin su su ga sun gano waye wanda ya aikata wannan.
Kowa ya mata wannan aiki, Ubangiji Allah to na tsare shi.
Amin gwaggo, kowa ya Allah tona asirinsa don matsayin annabi.
To shikenan, gwaggo, ni bari mu koma.
Ya Kabir, zan zauna in ci gaba da kulawa da gwaggo saboda kaga irin halin da take ciki.
Gaskiya ba damuwa, ki zauna ki kula da ita saboda ni kuma yanzu zan ji duk abubuwan da ake ciki. So kuma idan da wani matsala sai ki mun waya, duk abin da kuke buƙata.
Hello baba. Wanne ne ɓarawon kaji da agwagi? Wanne ne kuma ɓarawon akuya?
Wannan shine barawon kaji, wannan kuma shine barawon kaji.
Ni ƙarya ne ma, ƙarya nake ma. Abinda su Muzambilu suka yi da shi da mai rawa, haka suka yi mana. Ya za ni za ka ƙarya ta? Ni ne kula ta mana.
Take easy.
Allah bai wannan bayan sata awaki da yake har sata shanu yana
yi masa ladabi. Already dama oga ya rubuta takarda. Idan ya zo ka tafi da su, sa su cikin mota ka kai su kotu.
Eh.
Ya sa hannu. A je a dube su a mota a kai su kotu.
Shi kenan. Wannan shi ne. Thank you Allah. Kuje, kuje, kuje. Kuje ya ɗauko akuyan mutane an banza ba sa jin magana.
Nafisa, akwai abin da zuciyata take zargi dangane da mijin matan nan.
Kamar me fa?
A lokacin da muke tambayar sa ni da oga, hankalinsa ba akan mutuwar matarsa yake ba. Ya kasu kaso biyu. Yana kan wani abu ne daban.
Wannan ba cikakkiyar hujja ba ce, kuma ko da hannunsa bincike zai nuna shi.
Abin da na lura da shi da kyau a binciken da muka yi, babu wani abokin adawa da Zainab take da shi. Sai dai kuma Binta ƙanwarta ta gaya mana ta zo ta tarar da ita tana kuka. To menene dalilin kukan nata, kuma ita da waye?
Wannan shi ya kamata mu bincika, kuma ya kamata mu gana da iyaye.
Ya kuke da marigayiya?
Zainab dai jika ta ce, ni na haihu babanta, kuma tun tana karama take hannuna.
Mahaifinta ne rasu ko kuwa mahaifiyarta?
Duka sun rasu. Hannuna ta taso ne na aurar da ita.
Hajiya, babu wani abu da kike zargi dangane da abin da ya faru da ita?
Ba wanda nake zargi.
Hajiya, kuma tunda kuke da ita bata taɓa kawo miki wani ƙorafi na game da rayuwarta ba, ko da ta gidan aure ce?
Ito, dab da abin da zai same ta, ta zo min. A'a, daga ina yake haka?
Daga gida nake.
Ya na ganin ki haka a ɓace?
Gogo kenan, babu abin da ke faruwa.
A'a, ban yadda ba. Ki gaya min gaskiya, ba haka na saba ganin ki ba.
Haka ne gogo, akwai abin da ke damuna.
To da fatan dai ba tsakaninki da mijinki ba ne.
Ba da shi ba ne.
In ba da shi ba ne, ke da waye?
Gogo kenan. Ko ma menene zan faɗa miki, amma ba yanzu ba ne lokacin da ya dace in faɗa miki saboda fita zaki. Kar ki damu, ba komai.
To, in ba
Dakata gogo. Dole zan faɗa miki duk abin da ke faruwa, amma ba yanzu ba ne lokacin da ya dace a ce na faɗa miki. Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Yanzu ma wuni na zo in yi a nan, zuwa da yamma zan koma gida.
To, shikenan, ba da haka raina ya so ba. Ya karatun Binta, kuna kula da ta ko?
Tana zuwa makaranta, sai dai kin san ba za ba abin da ba za a iya rasa ba, amma ba matsala.
To, Shikenan, sai na dawo.
Bari in shiga ciki.
Wannan shine abin da muka yi da ita.
A'a Hajiya, dan Allah ki daina kuka. Ki daina kuka saboda ba abin da zai yi.
Gogo, dan Allah ki daina kuka. Kukan ki yana ƙara mana baƙin ciki. Ki haƙuri.
Binta, kuma har yanzu baki iya tuna mutumin nan ba ko?
Har yanzu na kasa tuna shi.
To shikenan. A shirye muke mu dai ko da wani lokaci mu taimaka muku. Ke kuma abin da muke buƙatar ki tuna, idan kin tuna kya sanar da mu daga bisani.
Anti Binta, kin ga hotonki. Wannan kuma na Anti Zainab ne. Allah sarki.
Allah sarki Anti Zainab. Allah ya ji ƙanki.
Wannan kuma hoton mijinta ne. Ga kuma na mijinta da abokinsa.
Zainab kenan. Ai ni ne wakilinki, kuma daga ke babu ƙari.
Wai an gaya maka ina tsoron kishiya ne? Kawai makircinta nake tsoro.
To wai wa ma ya ce zai miki kishiya? Ki kaɗai ma kin isa.
Kaga, kuma fa suna tsoron kishiya.
Wanda ya ce zai miki kishiya, ki kaɗai kin isa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa Ali, wa a ina ka samo wannan zobe mai kyau haka?
Kai. Ku dai mata ba kwa gani ku ƙyale. To wannan zoben da yake gani da kuɗi na na siya, ba wata ce ta bani ba.
Magana wata, amma watan ce ta baka, amma ba wata ce ta baka ba, wannan dai yayi kama da wanda Indiya suke baiko da shi. Wajen baiko ko?
Sosai ko bara da ka faɗa masa.
Kai.
Gogo? Gogo? Na gane wanda ya kashe Anti Zainab.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan?
Ali ne abokin mijinta.
Lala ne.
Na'am.
Ka san dalilin da ya sa hukuma ta kawo ka nan wurin?
Abin da na ƙagu sani kenan yanzu.
Mala Ali, akwai matar abokinka da ta mutu, Zainab. Ina fatan ka san da haka.
Eh, na sani.
Don haka, hukuma tana tuhumar ka akan cewa kai ne ka kashe ta.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ta yaya zan aikata hakan? Bayan kuma ni ban taɓa kashe wani mutum ba. Me zai ce min da zan kashe ta? Wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba.
Ali, abin da nake so ka fuskanta, Zainab ta mutu, ba dawa za ta yi ba. Don haka, kar ka wahalar da kanka, ka kuma wahalar da hukuma, ka gaya mana gaskiya kawai. Idan ma ka ƙi faɗi, to akwai shaida wanda ya ganka.
Ni? Akwai wanda ya gani? To wane ne ya gani?
Idan kana musu, za mu iya gabatar da wanda ya ganka yanzu.
Ni ban aikata haka ba.
Alaba ba. Ka je ka zo min da
Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da Ƙasa ba a bacci, ido da ƙasa damu yake.
Ka san inda kake kuwa? To a gaban hukuma kake, domin alamu suna nunawa kai ne ka kashe ta. Idan ba kai ne ka kashe ta ba, me ya kai ka gidan a wannan lokacin da abin ya faru?
Wallahi ba ni ne na kashe ta ba.
Me ka je yi a wannan lokacin? Kaga, ka tsaya ka gaya mun gaskiya. In ba haka ba, za ka fuskanci tuhuma matsananciya. Kai, bari in gaya ma. Wahala ma za ta sa ka faɗa mana gaskiya.
Yallaɓai, wallahi tallahi ba ni na kashe ta ba. Kuma ni abin da ya kai ni gidan ma a wannan lokacin. Bana tunanin Zainab za ta iya cin amanar ka. Ina tunanin kai ne dai baka fahimci abin da yake faruwa ba.
Haba Ali, ta yaya za ka gaya mu wannan magana bayan da kunne na ji Zainab tana magana da wani? Wallahi Zainab tana mu'amala da wani namiji.
A'udhu billahi. Ka daina faɗa irin wannan maganar. Ni dai yanzu abin da nake so na sani, ina so na san da wa take waya, kuma a ina yake, kuma wane ne shi.
Wallahi na iya matuƙar bakin ƙoƙari na in ga na gane waye take waya da shi, wallahi na kasa ganewa. Dan haka kawai ina tunanin kawai in yanke hukunci, gaskiya sakinta kawai zan yi.
Ka daina faɗin irin wannan maganar. Saboda kar ka je ka yanke hukuncin da baka da yaƙini a kansa.
Wallahi Zainab ta mini mummunan laifi, ta min laifin da ba zan taɓa iya manta ba. A duk lokacin da tuno abin ta mun sai in ji kamar in kashe ta wallahi.
A'udhu billahi. A'udhu billahi. Ka daina farta irin wannan maganar. Kawai dai abin da nake so, idan har ka bani wuƙa da nama, akwai hanyar da zan bi dan na gane menene ke faruwa.
Ta yaya? Wace irin hanya ce wannan?
Zan yi shiga baƙaƙen kaya na je wa Zainab. Ta haka ne zan iya bata tsoro na yadda za ta razana har ta gaya mun menene ke faruwa.
Na baka.
Ka bani?
Na baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yalla bai, wannan shine abin da ya faru. Amma wallahi in ban da haka ban san komai akai ba.
Duk da haka dai kana cikin tuhuma. Don haka za mu ci gaba da tsare ka har sai mun gama bincike. Saboda haka, Alhaji Baba, ku tafi da shi ku je ku tsare.
Yalla bai, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi duk lokacin da aka buƙace ni zan kaka kaina wallahi.
Kai da tashi mu je da Allah, tashi mu je da Allah, tashi mu je kaji. Haka za kana mutane wani shashanci. Kana nuna wani kai mai gaskiya ne haka wani kasu da wani girma haka mutane hauka. Shige mu je! Shashancin banza, shashancin gobe. Kana nuna wani kawo mutane hauka, kana wannan abun nan ka da wani girma hauka kana wani abun nan. Mu je da Allah!
Nafisa, dama na ga miki tun farko baki gaskata zance na ba. Ni na san mijinta akwai yiwuwar hakan a tare da shi. Kuma a cikin abin da wannan abokin nasa ya faɗa, shi mijinta tun farko ya yi tunanin ya kashe ta.
El Mansur, na daɗe ina bincike, kuma ina ganin mai laifi nake gane shi. Mijin yarinyar nan ba shi ya kashe ta ba, amma hakan ba shi zai hana mu bincike shi ba.
Shi wannan gayan kin gane shi ya kashe ta? Tunda na ga kina shouting.
Ko da wannan ma ɗin ba shi ya kashe ta ba, amma kana ganin sa ka san zai iya kashe mutum, shi yasa kaga ina shouting.
Nafisa kenan. Idan aka yi bincike, za ki tabbatar da magana ta.
Zainab, ni za ki rena hankali? Bayan na ji sanda kuke wayar da shi? Kin tabbatar min da cewar ke alha'ina ce.
Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa da
Yes, come in. Wa alaikum salam. Ranka ya daɗe, ya dai?
Akwai abokinka Ali wanda a halin yanzu yana hannunmu. Shi ne kuma wanda Binta ta gani ya shigo gidan nan a ranar da aka kashe matarka Zainab. Shi kuma Ali da kansa ya gaya mana cewa kai ka tura shi ya ba ta tsoro a sakamakon binciken da muka yi. Saboda haka na zo ne in tafi da kai. Alfarma ɗaya da zan maka, ka shiga ka je ka canza riga ka zo mu tafi.
Ni na tura shi, kuma duk abin da ya gaya muku gaskiya ne.
Malam Kabiru, baka tunanin cewa ko yana da masaniya akan abin da ya faru da ita?
Tun kafin ku shigo cikin wannan lamari, na yi wa Ali barazana, amma na gane gaskiya ba shi da wani sa hannu a cikin wannan abu.
Well, amma Kabiru, ina ga abin da ya faru tsakaninku da ita, ina ga cewa kamar wani abin tonon asiri ne idan har maganar ta bayyana. Wannan ba zai sa kai tunanin cewa ka kau da ita ba?
Allah ya kiyaye. Wato wannan ba zai sa kashe mutum ba. Ko da ƙiyayya ce tsakanina da ita, ba zan iya kashe ta ba. Ba zan iya kashe wanda nake ƙi ba ma, ballantana kuma wanda nake bala'in su.
Ba zan iya aikata haka ba. Kuma ko da ganin ta ne a zahiri a cikin halin da nake zargin ta da shi, ba zan iya aikata haka ba, ranka ya daɗe, ba zan iya kashe ta ba.
Malam Kabiru, ba za ka iya wanke kanka daga cikin wannan zargin ba. Amma abin da nake so da kai, idan kana da sa hannu ko masaniya kan wannan aika-aika, ina so kai mana cikakken bayani na gaskiya.
Iyakar gaskiyar da zan iya faɗa kenan. Amma a matsayin ku na ma'aikata, za ku iya bincika ta domin ku gane. Ni dai iyakar abin da na sani kenan. Kuma na tabbata idan kun bincika, iya abin da za ku samu kenan.
Salamu alaikum. Do you have a problem? Yes. Okay, what I'm saying shine ya rubuta application cewa ba za su ƙara yi ba. Kin fahimci? Wannan shine karo na ƙarshe, shine karo na farko, shine na ƙarshe. Su rubuta application, sai ki sa hannu, sai ki kawo su sa hannu, sai a releasing ɗinsu. Thank you, sir. Malam Kabiru, baka tunanin cewa shi wanda suka yi wannan wayar da ita, baka tunanin cewa zai iya kawar da ita domin kada asirinsa ya tono?
Ni ma ina tunanin haka.
Okay. To, yanzu ta yaya za mu iya gano shi?
Ba yadda ban yi ta gaya mun shi ba, amma ta ƙi.
Ranka da sa. Hanya mafi sauƙi. Ina ganin za a iya samun lambar wayarsa a cikin wayarta.
It's good idea.
Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa dabo yake. Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa,